ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan yan uwa masu albarka, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ara mana rayuwa, ya ara mana lokaci, muka zauna a wannan guri daidai wannan lokaci domin tattaunawa ko faɗakarwa ko tunatarwa akan abin da ya shafi wannan addini namu na musulunci. Allah muna roƙonka, Allah ka amfanar da mu da abin da za mu tattauna. Allah muna roƙonka, Allah ka gyara halayenmu, ka shirye da mu. Allah muna roƙonka, Allah ka karɓi ibadunmu, ka ba mu iko mu yi domin ka. Idan mun yi domin ka, Allah ka karɓa mana. Maudu'in da za mu tattauna a wannan lokaci takaitacce shine yaya musulmi za su amsa kiran Ubangijinsu ko suke amsa kiran Ubangijinsu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce mana, ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi walin rasuli idza da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Allah madaukakin sarki ya ce, ya ku waɗanda ko ba da gaskiya, istajibu lillahi, ku amsawa Allah madaukakin sarki kiransa, walin rasuli, ku amsawa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam kiransa, idza da'akum, idan Allah din ko ma'aikinsa ya kira ku, lima yuhikum, zuwa ga abin da a ciki rayuwarku take. Allah sai ya ce mu amsa. Allah ya ce wa'lamu, ku sani, anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Allah shine wanda yake shiga tsatsakin mutum da zuciyarsa. Ma'ana abin da zuciyarka take tattaunawa duka duniya ba wanda ya sani sai kai, to shi Ubangiji ya san wannan abu. Bal kafin ma zuciyar taka ta ɗarsa, Ubangiji ta'ala ya san me za ta ɗarsa. Wa annahu ilaihi tusharun, kuma shi Ubangiji zuwa gare shi ne kowa da kowa yake komawa. To abin da nake so in ce mana jama'a, daga cikin mutane da Allah ya ce mu amsa kiransa, akwai waɗanda suka amsa kiran Allah 100%. Waɗanda suka amsawa Allah kiransa 100% su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabban manzon Allah sun amsawa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya kiran da ya musu. Babu inda suka yi masa gaddama, babu inda suka yi masa taurin kai, kamar yadda za mu ji a cikin karatu. Sun miƙa wuya miƙawa. A cikin mutane akwai waɗanda suka amsa kiran nan amma 50%. A cikin mutane akwai waɗanda sun kai 70%. Akwai waɗanda za ka same su wajen 80 ko kusa da haka. Akwai waɗanda ma sun kai 90. Amma samun wanda ya je 100% to sai almajiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. To yadda karatun yake shine, da zarar mun ba da misali da mutanen farko, to kai ne kuma za ka bai wa kanka maki. An gane? Eh, ai kowa shi ya fi sanin kansa sama da kowa. Mana ba wanda ya san ka sama da yadda ka san kanka in ba mahalicinka ba. To kai ne za ka je ka bai kanka grade. Shi dai Allah gaba ɗaya tara mu yi mana kuɗin goro, sai ya kira mu.
Amma wani ya amsa rabi, wani bai kai rabin ba ma, wani ya amsa 80 bisa 100, wani 75, wani kaza, wani kaza, wani kaza. Yaya amsawarka take, ya tawa take, ya zami muƙaranarta da ta sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yanzu dai mun gamsu da cewa kiran gaba ɗaya aka kira mu. An gane? Allahu akbar. Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala ya faɗa, yana yi wa wannan aya ta'aliki ko yana yi wa wannan aya bayani, domin Allah ta'ala ta yi istajibu lillahi wal rasuli, ku amsa wa Allah da manzansa kira idan Allah da manzansa din suka kira ku lima yuhyikum. Kun gane? Sai ya ce innal hayatan nafi'a innama tahsulu bil istijabati lillahi wa rasuli. Babu wani wanda yake rayuwa mai amfani a duniyar nan. In dai rayuwa ce rayuwa mai amfani, to babu wanda yake yin rayuwa mai amfani sai ko wanda ya amsa wa Allah da manzansa kiransu. Mutukar ka juyawa Allah baya dangane da kiran da yayi, ka juya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya dangane da kiran da yayi, to rayuwarka fa kai da kanka in tattaunawa ta tattaunawa, kai da kanka zaka ba da amsa cewa rayuwar ba mai kyau bace. Ina fata an gane. Don haka amsa kiran Allah shi ya mai da sahabbai suka zama sahabbai. Ba dan amsa kiran Allah ba, ba sunansa haka ba. Kun gane maganar? Waɗanda suka rayu a zamanin annabi, ga su ga annabi, amma ba su yi imani da annabi ba, sahabbai sunansu? Ba sahabbai sunansu ba. Amsa kiran Allah da shi yasa suka sami daraja ta in ka ɗauke ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, to babu wani sauran mutumin da ya kai su a mukami. Ina fata an gane. Hakan nan kuma amsa kiran Allah shi ya mai da almajiran sahabbai ɗin tabi'ai suna da daraja ta biyu. In aka ɗauke sahabbai, to wanda suka biyo bayansu a daraja da kima da martaba da tsada su ne tabi'ai. Ina fata an gane. Amsa kiran Allah shi ya sa wa duk wani waliyi da ake ambato a duniya waliyi, to amsa kiran Allah ne ya sa ya samu wannan suna. Kuma amsa kiran Allah ya kimanta waɗansu mutane, ya darajanta su har duniya ta daɗe ta nade ba za a daina kiran sunansu ana yi musu jinjina ba. Duk sanda aka ambace su sai an ce radiyallahu anhu,